Zargin shi shugaban jam'iyyar ku Alhaji Shehu Gaban da zargin cewa wasu scandals na kuɗaɗe har an sa kwamiti. Do na gan shi a gidan talabijin na Channels yana ƙoƙarin bayanin cewa wa'yan ga raɗe-raɗe da zarge-zarge, na ɗaya shi babu wani letter ta invitation daga any security agency na ana zargi ne. Ba wani kwamiti da ya san an naɗa mashi na ana bincike ne, kuma expenditure ta jam'iyya buɗe take. Naira guda bai kashe ba ba tare da bin ka'ida ba. To yanzu daga ƙarshe, kana ganin idan ba ku tari wannan matsalar ba, ba za ta iya kawo muku damuwa ba a ta da jam'iyya?
Ai wannan matsala ba matsala ba ce a wurinmu. Dalili na faɗin wannan magana, kai ka faɗi yanzu zargi, sannan kuma yadda na baka labarin matsayin jam'iyyar SDP a matakin Najeriya, ita ce matsala, ita ce ƙalubale, ita ce matsalin jam'iyyar da jam'iyyar SDP, APC ka jin tsoro, kuma ita ce take ganin za ta amshe mulki gare ta da ƙarfin Allah idan lokaci ya yi. Don haka dole kai expecting a kunna wuta can da can. Kai da kanka ka faɗi babu wata hukumar tsaro ko wata hukuma mai bincike da ta kawo mai Babu.
A na saurari shi chairman ɗaya yana
In akwai, a zo a gwadi.
Ya ce babu.
To babu, amsa is no. The only thing shine ita jam'iyyar da ke mulki ta APC a Najeriya ita take ganin cewa wannan jam'iyya ita ce amsa ga 'yan Najeriya 2027, kuma ita ce jam'iyyar da za ta kihar da jam'iyyar APC akan karagar mulki 2027. So ga ka'idar siyasa ba za a bar jam'iyyar SDP ta zauna lahiya ba. Don haka za a kunno mata wuta ta kowace kona, da ɓangaren gwamnatin kanta wadda ke ganin lokacinta ya yi na sauka domin 'yan ƙasa su kawo jam'iyyar da dama suke da kyautata ma zato, jam'iyyar SDP a 2027. Don haka za a kunna wuta ta kowane ɓangare can da can, da kuma cikin gida, da kuma waɗanda suna ganin karnan farauta ne na wasu da suke ganin ita leadership ɗin da take jagoranci a yanzu, ta shi wanda a shugabanta yanzu. Ya za a yi a ɓata tahiyar, domin ana ganin mutum ne mai aƙida, kuma mutum ne wanda ana tunanin lalle jam'iyyar nan ta hannun shi za ta kai gaci, da kuma waɗanda ke ganin cewa in yana jagorancin wannan jam'iyya buƙatar su ba za ta biya ba. Don haka dole ka yi expecting, kuma dole ka yi tunani kai cewa wannan matsala za ta faru, kuma wadda ta hita ma za ta zo nan gaba kaɗan. Amma dai tun da an san dalilan yin ta, an riga an san ba ta zuwa ko ina, domin duk inda nasara take sai an samu ƙalubale. Shugaban jam'iyyar mu na SDP na ƙasa mutumin kirki ne, kuma yana da aƙida. Duk wata hanyar da za a bi a bata mai suna, Allah ba zai bari ba, domin Allah ya san zuciyar shi kuma ya san niyyar shi. Kuma wani wanda duk yake son ya kawo rikici ga jam'iyyar SDP, to shi talakan Najeriya ya yarda da jam'iyyar SDP ita ce mahita 2027. Ba haka ba abin da ya kai yi.
To da ƙarshe, mi a kiran ka ga 'yan Najeriya da